Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan dai mutuwar fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa wato Mama Daso, wasu abubuwa dai sun ƙara bayyana. Allahu akbar. Allah dai ya ji kan Mama Daso, Allah kuma ya gafarta mata. Tabbas dai Mama Daso ta kasance mutumiyar kirki da burinta shine kawai ganin ya zai a ga an tallafa al'umma da kuma musamman ma dai marayu da almajirai. A sauraro da Allah so muke da ku gyara zama tsaf domin ganin wasu bidiyoyin da sai bayan mutuwar da su aka ƙara ganin su. Haka zalika kuma da irin kyawawan shaida da al'umma suka yi wa Mama Daso, haka zalika kuma da irin kyawawan shaida da kuma irin kyawawan halayyata da 'yan masana'antar shirya fina-finan ta Kano ɗin da suka bayyana, da kuma asalin musabbabin dalilin da ya sa Allah ya karɓi rayuwar Mama Daso. Duk da dai an bayyana kan cewa mutuwar fuji'a ta yi bayan da ta gama yin sahur kuma ta kwanta, daga nan bata ƙara tashi ba. Haka zalika dai kuma da kuma sauran wasu batutuwa duk dai akan mutuwar fitacciyar jarumar. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun bidiyoyi da kuma cikakkun rahoton. Kafin dai mu kai ga sako muku wasu bidiyoyi da kuma wasu cikakkun rahoto, da farko dai za mu fara sanar da ku akan cewa 'yan uwan iyalan marigayiya Hajiya Saratu Daso sun dai buƙaci al'ummar ɗaukacin al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya da kan cewa duk wanda ya san yana da bidiyo na Saratu Daso wanda ya san akwai abubuwa na kurakurai a ciki ko kuma wasu bidiyoyin nata wanda bai kamata ba, suna roƙonsa don Allah don Annabi da a taimaka a share, sakamakon gagarumin nasarar da 'yan uwan nata suka yi na share shafinta na TikTok da kuma Instagram da dai wasu sauran shafukanta na sada zumunta. Duk da dai al'umma da dama ganin suke fa Hajiya Saratu Daso ba ta aikata irin abubuwan baɗala da har 'yan uwanta za su nema a share wasu bidiyoyin nata waɗanda suke tunanin bai dace ba, domin yawancin abubuwan da Saratu Daso ta yi za ka samu barkwanci ne da kuma na ganin an nema al'umma tallafi. Sai dai kuma wasu al'umma da dama dai su ma sun fara tsokaci da kuma tofa albarkacin bakin su akan cewa fa share bidiyoyi ko kuma hotuna waɗannan ba su ba ne abubuwan da ya kamata, domin a duniya ne dai mutum yake da iko da kuma damar gyara abin da ya aikata, saboda idan ya je lahira ya girba. Kowa da yana bayyana irin nasa ra'ayin, wasu gani suke kawai addu'o'i ya kamata a ci gaba da yi mata, ba wai a tsaya ana cece ku ce akan a share wasu bidiyoyin nata ba. Haka zalika dai kuma bari mu fara sako muku wani bidiyo wanda shahararren ɗan TikTok ɗin Aminu J Town ya fara jefa al'umma maganganu, musamman ma da 'yan masana'antar Kannywood, akan cewa koke-koken banza kawai suke yi, duk da sun yi alhinin mutuwanta hakan ba zai hana su zuwa gidan gala da kuma zuwa gurin rawa domin ci gaba da ɓata tarbiyyar al'umma na bukukuwan sallah ba. Idan sun tabbatar da cewa suna alhinin mutuwanta ne, ai bai kamata a wannan sallan su fita wasannin sallah ba domin ɓata tarbiyya, tunda ba wa'azi suke zuwa yi ba, inda da gaske suke tabbasa mutuwar ta dame su. Ga dai bidiyon.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato jama'a, ni ban cika shiga irin magana idan na ga an yi rasuwa ana ta posting din mutum in fito in yi magana ba, saboda mu kankanin magana muke kuma abin ya zo ya zafi, saboda yadda ake ɗaukar maganganun mu wani ya fassara da kyau, wani ba zai mana fassara mai kyau ba. Da farko wannan baiwa Allah ne, kamar yadda kowa ya santa, sunanta Saratu Gidado, kuma yar Kano ce wanda take masana'antar Kannywood, kuma Allah ya mata rasuwa. Muna kyautata ma wannan baiwa Allah zato in muka dubi la'akari da irin watan da ta rasu da azumi bakinta, kuma koda a cikin wannan masana'antar ma tana ɗaya daga cikin mutanen da ake kyautata musu zaton cewa mutanen kirki ne, ba za ka taɓa jin tana hayaniya da wani ba da dai sauransu. Duk da ɗan adam ajizi ne, in an same ka gutta nan ta nan za a iya samun ka da wani ɗan kuskure, wanda kuma dama nobody is above mistake, babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah muna roƙonka da kyawawan sunanka ɗari ba ɗaya, Allah kama wannan baiwar taka rahama, Allah karɓi baƙuncinta, Allah duk laifukan da ta yi Allah ka yafe mata, Allah ka yi dubi zuwa ga aikin alkhairinta, Allah a yafe mata kurakuranta. Mun roƙi Allah don wannan watan na Ramadana da muka fita, Allah mun yi tawassuli da kyawawan sunayenka, Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata. Allah duk laifin da ta yi maka baiwarka ce, za ta iya daidai tana ba daidai ba. Allah muna roƙonka da kyawawan sunanka, Allah ka yi dubi a zuwa ayyukanta mai kyau, Allah ka yafe mata abubuwan da ta yi na kurakurai. Wannan shine abin da muke buƙatan duk wani bawa in ya rasu a dinga kyautata mai zato. Sai dai na ga akwai wani da ya fito yana magana, ɗan Gantali TT College, yana magana duk lokacin da mutanen su suka rasu a yadda ake yi kaza kaza suna jin daɗi. Wannan ba shi yake nuna cewa kuna kan turba mai kyau ba. Duk wanda ya san fim haramun ne, Duk wanda ya san mecece waƙa haramun ce in dai kiɗa ya shiga. A addinin Musulunci akwai waƙe wanda babu kiɗa, ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi, amma irin waƙoƙinmu na yanzu da sharri ne da ƙarya da ƙazafi da ɓatanci ga wasu, mu wannan ba mu ɗauke su abubuwan da suka zama halak ba, a sanin mu su haramun ne. So ku daina la'akari da dan mutum ya mutu an fito ana posting da sauransu, shi yake nuna cewa ku mutanen kirki ne, abin da kuke mai kyau. 'Yan kudu, arnan kudu ko kuma na America, su ma sun mutu haka ake posting ɗinsu a inda suke. Ba hakan yana nuna su mutanen kirki ba ne ko kuma wani abu. Yawa, duk wanda zai gyara ya gyara kafin lokaci ya ƙure. Daga lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarka, abubuwanka na alkhairi su za su taimake ka. Duk wani abu da kai na sharri, wannan tsakaninka da Ubangiji ne. Sannan ina kira ga 'yan Gantali TT College, mun ga bidiyoyi kuna ta fitowa kuna posting kuna kuka. Dama ku ba kwa iya wa mutanen ku rana sai sun mutu. Lokacin da suke da rai, ko da wani abu suka yi, ba za ku iya promoting ɗinsu don kar su ci gaba su fi ku ba. Ba ku da lokacin nuna musu soyayya sai sun mutu. Duk wanda muka mutu ya ɗauki hoton mai posting, Allah ya saba mu yafe ba. In kuma taimakon mu kake so ka yi, to ka taimake mutum yanzu muna raye. Lokacin da muka mutu baka da wani abu da zaka mana, iya addu'ar ka muke so, ba sai ka yi posting ba. Allah ka ji kanwa ka yafe mai. Abubuwan da muke kuma shi zai taimake mu. Shi yasa a kullum muke ƙoƙarin mu dinga kyautata, muna yin wasu abubuwan da ko mun mutu za mu ci darajar wannan abun a gaban Allah. Babu kuma darajar da zaka ci irin soyayya fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In tun da aka haife ka sallah kake, har ka mutu sallah kake, in ka je wa Allah babu son Annabi a ranka, wallahi sai ka shiga wutar jahannama. Wannan faɗin Allah ne. Kira da nake ga yan Gantali TT College masu nuna suna alhinin rasuwan wannan baiwar Allah mutu ne kirki, to kar wani ya je gidan gala ko kuma gidan rawa. Mun san an yi bukin ɗinku za ku tafi ɓata tarbiyyar yaran mutane. To in dai soyayyar da gaske kuke mata, ta ci wannan darajar kuma ta kara na cewa wata daga cikin ku ta rasu, maza da matan ku kowa ya zauna a gida ya zauna ya mata addu'a, kar a tafi ɓata tarbiyyar mutane. Shine za mu gane cewa ku na gari ne. Duk uban da muka gan shi a gidan rawa yana ihu, mun san abin bai dame shi ba, sai mun kafa hoton shi mun faɗa mai gaskiya, ko zai ji ko ba zai ji ba. Allah muna roƙonka ba don halin mu ba, don soyayyar da muke wa annabinka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu da kunyar duniya ta lahira. Allah kar ka kunyata mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da jarumin TikTok wato Aminu J Town ya yi, wanda dai duk masu bibiyan Aminu J Town dama sun riga da sun san cewa ya saba faɗin irin waɗannan maganganu, musamman ma akan 'yan Kannywood. Sai dai kuma tabbas wannan maganar tashi wasu sun ce da dama akwai abin dubawa a ciki. Matuƙar tabbas idan dai dama alhinin mutuwar ake da gaske, tunda yanzu ne ma za su ƙara nuna mata soyayya, kamata su zauna su ringa gayyato malamai a wannan murnar sallan, su ƙi zuwa duk guraren da aka gayyace su domin gabatar da wasan sallah, su ringa nuna mata soyayya da ƙauna. Domin a halin da ake ciki ta yanzu dai babu wani soyayyan da ya rage a nuna Mama Daso face a dinga tura mata da tarin addu'o'i zuwa kabarinta. Domin tabbas duk wani mamaci a rayuwa babu abin da yake buƙata matuƙar idan ya gushe a wannan duniya, babu abin da yake buƙata face yana buƙatar da a yi masa addu'a tare kuma da yaɗa abubuwan sana alkhairi domin al'umma su ci gaba da tofa albarkacin bakin su suna sanya albarka da kuma addu'o'i. Shi yasa dai wasu suke ganin cewa kamar roƙon da ƴan uwan Saratu Daso suka yi da kan cewa a share duk wasu abubuwan nata da ya shafe ta a shafukan sada zumunta, wasu ganin suke fa hakan ba daidai ba ne, saboda yawan ganin hotunan ta da kuma wasu bidiyoyin nata na ban dariya da kuma irin yadda take neman tallafi ga al'umma, hakan zai sa al'umma da dama su ci gaba da yi mata addu'o'i da dama. Amma idan aka ce an share komai nata, to fa tabbas ɗan ƙanƙanin lokaci kawai za a manta da ita. Amma matuƙar mutane suna ganin hotunanta da kuma wasu abubuwa nata, tunda dai Saratu Daso ba fa lalle ba ne a ce tana da wasu abubuwa wanda ta aikata na aibu ba daidai ba. Duk da dai akwai wasu bidiyoyin nata waɗanda wasu suna ganin cewa tabbas akwai wasu kalaman da take furtawa waɗanda ba daidai ba ne, kuma kazalika kalaman ba su dace da ita ba. Musamman ma dai wasu kalaman zaka samu daga cikin fina-finan da ta yi a baya ne ake ɗauko su, ake guguntulewa, ake watsa su a shafukan sada zumunta. Shi yasa dai ƴan uwan nata dai suka buƙaci da roƙo, musamman tunda wasu abubuwan ta aikata ne a cikin shirin fim, kuma za ga abin ya saba ƙa'ida, wanda kuma za ka samu a cikin fim ɗin ta fito a wani tsiga na daban, musamman ko zuwa gurin bokaye ko kuma wasu abubuwa dai da dama, ko kuma furta wasu kalamai. Shi yasa dai ƴan uwan suke roƙon al'umma da irin wa'innan bidiyoyin dan Allah da a daina yaɗa su da a ciccire su. Amma dai tabbas tunda Saratu Daso ta koma tallafawa al'umma da kuma tallafawa marayu, tun daga nan dai duk wani bidiyo da zaka samu ta wallafa a shafinta, da ka samu bidiyon Na abun dariya ko kuma ka samu tana neman tallafin da za ta ciyar da marayu, domin ko a gabanin mutuwar nata ana saura kwana 3 da rasuwarta sai ta ƙara kiran ga al'umma kan cewa akwai tarin marayu da kuma 'yan ɗibirbirɗinta, wato marayunta da kuma almajiranta ba su da kayan sallah. Tana kira ga al'ummar musulmi da a taimaka a cikin watan Ramadana mai albarka. Ashe dai Allah ya riga da ya kaddara kan cewa ita ba za ma ta ƙarshen azumin shekara ta 2024 ba, yayin da dai ana washe gari za ta mutu, har barkwanci sai da ta yi akan ganin watan azumin Ramadana. Ashe dai ba za ta ga ƙarshen azumin ba, ta riga ta gama azumin nata kenan gaba ɗaya a rayuwa. Tabbas dai mutuwar Mama Daso abin ya matsa gagarumin girgiza al'umma, duk da dama duk wani musulmi a duniya ya riga da ya san cewa tabbas kullum nafsin za'iqatul maut, duk wani mai rai dole fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mata, Allah ka jikanta, Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata kurakuranta, Allah ka sa in ta